أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 6 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Sha'bana hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. To ƴan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu na bayan magariba zuwa isha'i na tafsirin Alƙur'ani. To tafsirin Ƙur'ani muna nan dai a cikin Suratul Baqara dai aya 154, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون.
To kafin mu shiga karatu, akwai Malam Al-Mustafa, wani makocinmu nan ƙasa, yana da larura da ta dame shi a jikinsa, shine wani ciwo. Ina buƙatan addu'a, don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkan wannan Alƙur'ani mai girma. Allah ka yaye masa wannan matsala. Allah kai ka sa mishi ita, Allah Ubangiji ka yaye masa, Allah ka bashi lafiya. Albarkan wannan Alƙur'ani namu, Allah Ubangiji ka cire masa wannan ciwo. Allah ka riba shi da wannan larura. To jan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi. Da dai kada ku kuskura ya ku musulmi ku faɗa liman yuqtalu ga wanda ake kashe shi ko ake kashe su fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah a fagen daga tsakanin yaƙin musulmi da kafirai. Wanda duk kuka ga an kashe, kar ku ce musu amwatun, matattu ne, bal ina kar ku daidaita su da matattu waɗanda suka maitatul adi, ba ɗaya ba ne. Wanda ya kwanta a gida ya mutu ko wani ruwa ya ci ko kaza da sauransu, kar ku daidaita su kwata-kwata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bal, kar ku faɗi haka, su ahaya'un, ay khabarun li mubtada'in mahdhuf, hum ahaya'un, su rayayyu ne, walakin sai dai matsalar la tashkuruna, ba ku sanin irin rayuwar da suke yi. Daga su sai Allah. Da waɗanda suke cewa an kai su, an tsira ba su, an dawo musu da rayukansu, inda an ce annabi shine farkon shiga aljanna, to annabi bai zo ba, sun tafi. Yaya za aka musu da suka je sai aka mai da su zakarun aljanna, tsuntsayen aljanna, su hau wannan bishiya su ci tufa, me apple, su hau wannan bishiya su ci apple, wai an mai da su zakaru. To dan adam aka mai da shi zakara, malam, akwai ci gaba ne? Eh, mutum ne sai aka samu ya koma zakara, kai zaka tsaya? Na ba zan tsaya ba. In dai an ce mutum ne da. A Allah ce bal a Allah ce walakin sai dai ku dai la tashkuruna, ba ku san irin rayuwar da suke yi ba. Daga su sai Allah. Eh, shahidai kenan Allah yake magana. Yace a gaban
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Yace mana
وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, lalle za mu jarrabe ku. Ba kuma ana ba shakka kuma ana jarraba. Bi shay'in, da wani abu, bi sigatil firadi walakin aljam'u shay'in din an ce wani abu, ai wala nabluwannakum bi ashiya'in, saboda abunda zai zo gaban nan ya wuce mufradi. Don haka za mu jarrabe ku da abubuwa daban-daban, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya kawo min ɗin bayani, ya ce minal khawfi, Na tsoro, kun ga mufradi kenan, wal ju'i, da yunwa. Tsoro babu shakka, ko ba tambaye ka ba ka san ana ciki. Idan ka ce ba a ciki, ka bi hanyar Birnin Gwari da dirin nan, kai ka san akwai tsoro. Muna roƙonka Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Wal ju'i, da yunwa cegiya, ko a yi bayani ko ba a yi bayani ba, yanzu dai kowa ya santa. To kwanon shinkafan da zaka saya dai yanzu dai tashin hankali ne. ‘Yan uwa, mutane sun fara kasa ci da iyalinsu. Allah kai ka kawo mana, Allah ka yi gaskiya, muna roƙonka yaye mana. Yawwa, kuma Allah ne ya kawo, kar ka ce shugabanni ko waye, a Allah ne. Allah ne ya kawo, babu hannun shugabanni ma in kun yi garaje. Ko ba haka ba ne? Yo, in dai sata ce a Najeriya an daɗe ana yin ta. Amma ɗan adam yana cin abinci, Allah yana bashi. Wani ma bai amfana da gwamnatin, bai son ta ba. Shi bukatansa a yi ruwan sama kawai ɗauki sunguminsa. Shi bai amfana da ita, taki sai ya saya, iri sai ya saya, duk abin da zai sai ya saya, sai dai shi ne in ya noma gonan gwamnatin ta biyo shi ta karɓo wani abu, zulman wa udwana. Irin wannan mutum sai ta bi shi wallahi inda sai ya ba da wani abu. Haka ne ko ba haka ba? To irin wannan kaga ba ruwansa da gwamnati, shi tsakaninsa da ubangijin ruwan shuka kurin yake jira, ya tafi daji ya shekara yana noma, kaka atai ya dawo da shi, in ya so gwamnatin ta biyo shi ta karɓi wani abu a wajensa ta ce tas ne. Ko ba haka ba ne? To kun ga Allah subhanahu wata'ala yake ci da mutane, kuma yanzu ya ɗage kayansa, yanzu jarrabawoyi iri-iri. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. In dai bala'i ne, fasadu na bala'i, gabar da yamma, kudu da arewa, ya baibaye ƙasar mu Najeriya, amma bima kasabat aydin nas, saboda laifin mutane, saboda laifin mutane, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka Allah ya ce wala nabluwannakum, lalle za mu jarrabe ku bi shay'in, da wasu abubuwa, min al-khawfi, daga ciki akwai tsoro, wal ju'i, akwai kuma yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tauyewan dukiya. Mai miliyan 10 baya maganin miliyan 1. Kore da gaske, ku je ta lissafi a gani. Wani ma ya bar kasuwar kwata-kwata, ko mai kuɗi ne da. Wani daga nan talle ya kama, talle ma ya gagara, kuma da mai kuɗi ne. Allah ya yi gaskiya. Wal anfusi, da tawayan rayuka, mutuwa. Mutuwa. Kun san tun da aka kafa duniyan nan ba a taɓa mutuwa ba kamar na koronan nan. Tun da aka kafa ta har aka wuce yaƙin duniya, duniya ba a taɓa mutuwa ba irin wannan karo. Turawa tun da aka yi su a duniya ba su taɓa mutuwa ba irin wannan karo. Kuma yanzu gashi ma ta sake dawowa. Wasu wuraren hatta ninka, har suna yanzu magana rufe garuruwa ba yawo irin na da. Turawa ba su taɓa mutuwa ba irin wannan karo. Sannan ƙasashen Larabawa suka bi su a baya. Malam, mutuwan da suka yi, yau wani gun fa ya fi ƙarfin binnewa, sai dai a ɗauki tire abin nan me tifa da katafila a cika. Lokacin da ta farma Amurka na haka ake, sai dai a je a gine. Malam, to kuma yanzu ma gashi ta dawo. Duka dai Allah ya yi gaskiya. Yawwa, ko mutane a gyara ko dai ga mu nan dai. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi, albarka Alqur'ani. Allah ka kawo mana. Wasamarati, da tauyewan ƴaƴan itatuwa. Duk itatuwan da ka sani a garin ku da ɗorowa ko wani abu da ake amfani da shi, ko kanya ko ɗinya, ba shi ne da ƙauyen ba. To yanzu in kana da gonakin gado, in ka je ba za ka same su ba. Mu da duk ɗoroyin mu manya-manya wanda mu an haife mu mun same su a wurin, malam, in kaka an su tayi ba ƙaramin arziki ake ɗiba ba, babu su yanzu, babu su, sun bushe an faskare. Eh, wasu ma maluman da suka ga abin suka ce wasamarati anfusi, mutuwan iyaye, wal samarati, da ƴaƴayensu. Anfusi uwaye, samarati ƴaƴansu, ba a bar babba ba, a bar yaro ba balle babba. To tawayan dai gashi nan. To Allah ya ce wa bashiris sabirina, Annabi Muhammadu, idan irin wannan bala'i ya sauka, to kai wa masu haƙuri waɗanda suka jure, Aka yi juyin juya hali suka ce Allah ne. Aka sake juyin juya hali ba su suka ce dai Allah ne. Kai ka ɗora mana. To Allah ya ce Annabi Muhammadu ka musu albishir bi anna lahumul jannata, suna da aljanna in sun gamu da Allah a irin wannan. Sai ya ce masu haƙuri.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya ce bari in fassara muku masu haƙurin. Alladina su ne waɗanda idza asabatkum musibatun, idan wata musifa ta same su, nikratun, kowace irin masifa, ba ware ba, qalu suka ce inna, lalle babu shakka mu lillahi, Allah ne ya halicce mu dama. Inna mu lillahi, Allah ne ya halicce mu dama. Wanda ya halicce ka ko zai yanda yake so da kai. Wa inna ko bayan halicce mu mun rayu a duniya, ilaihi mun tabbatar kuma zuwa gare shi, raji'una za mu koma ran kiyama. Sun danganta ga Allah. Wa'annan Allah ce su ne masu haƙuri. Yanzu dai duk juyu hali nan a tara mutanen Najeriya kaf, bala'in nan tun daga farkonsa har zuwa yanzu, a ce a kawo mutum ɗaya wanda bai kuka da wani ba tun da aka fara bala'in nan, ba na yanzu ba, tun farkonsa zuwa yanzu bai kuka da wani ba, a tara mutanen Najeriya. A ƙwarai kuwa, Alhaji Amadu, duk da haƙurin ka ka taɓa kuka da wani, ka ce kai a da shugabanni. Eh, haka ne wannan abubuwan, ka ji dan adam da jarabta. To lalle da wuya a samu mutum ɗaya, duka mun yi kuka da su. To Allah ya ce to shi ko ba haka al'adansa yake ba. Yawwa, waɗanda duk musifa ta same su suka ce dama Allah ne ya yi su, kuma za su koma gare shi, don haka shi ya ɗora musu wannan bala'i. To sai ya ce musu,
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Ya ce mana,
وأولئك هم المهتدون.
Ula'ika, Allah ce kaga irin waɗancan mutane da Allah ya siffanta yanzu da wannan hali mai kyau, alaihim salawatun min rabbihim, suna da gafara da rufin asiri da yafiya min rabbihim, daga wajen ubangijinsu laifinsu, wa rahmatun, da rahama da Allah zai ba su in kiyama ta yi, zai tsarkake su daga zunubinsu, zai tsarkake su daga azaba, ya kai su cikin aljanna. Kai wa ula'ika, wa'ancan dai a taƙaice ma in ji Allah, humul muhtaduna, su ne shiryayyun da ake nema. Yace,
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Yace mana,
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Alqur'ani kenan, ya ba ku kissa, ya ba ku wa'azi, ya gaya muku azaban lahira, ya gaya muku daɗin aljanna, ya kuma gaya muku maganan addinin ku. Yace inna safa, yanzu ya koma aikin haji. Lalle dutsen nan na Safa, wal Marwata, da dutsen nan na Marwa. Alhazai kar ku shakkan zaga su, ku zaga su in kun je. Min sha'airillahi, yana daga wuraren alamun ibadan Allah. Zaga su din ibada ne. Malam, duwatsu ne fa. Ga su da kaje zaka gansu, ga Safa ga Marwa. Allah ya ce a zaga su zai ba da lada. Ashe Allah ko falwa waya ya kafa, ya ce ka zaga ta zai biya ka, zaga ta. Don haka ya nuna maka tsaga doka dai sai Allah. Da shi Allahu yuhallilu wa yuharrimu. Shi ke halattawa, shi ke haramtawa. Yace ku zaga dutsen nan, yana daga alamun wurin bautan Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya je aikin haji, shine hajjal baita, awi tamara, koko ba aikin haji yayi ba, umra zalla ya tafi. Wayannan mutane guda biyu, fala junaha alaihi, kowane ɗayan su ba shi da laifi, ya tafi an ya tsawafa bihi ma, ya je ya zaga tsakanin Safa da Marwa, bai da laifi. Ba mai ce masa ya zaga duwatsu yayi bautan gunki, Allah ya halatta shi.
Don haka halattawa sai Allah, tsara addini sai Allah. Yanzu in mutum ne ya ce ka zaga shi haka kawai siddan, to sai mu ce kai mushriki ne. Amma da Allah ya halatta ya warware wannan abu, ya ce duk wanda ya zaga su yayi ibada za a biya shi, magana ta kare. Saboda haka in ka je aikin haji sai ka je ka zaga shi, kuma zagawan ba ɗaya ba, an yi dufa ba, an yi tawwafa bi tad'ifi, ka zaga ka sake, ka zaga ka sake, ka zaga ka sake, sai ka yi bakwai, shine ma'anar tad'ifin nan. Allah ya ce faman menene wa man tatawwa khairan, bayan ka gama bakwai sai ka ce to zaman me zaka yi a garin ku? Akwai Safa da Marwa ne? Kai bari in ƙara. Wannan shi ya tabbatar in an yi bakwai an gama, duk abin da ya biyo ba ta ɗau'i ne. Don haka wa faman tatawwa khairan, wanda ya ƙara wannan aiki na alkhairi, kace ai tunda babu a garin ku, kai bari in sai in don in samu lada da yawa. To fa inna Allah, lalle Allah shakirun qabidun, Allah ya karɓi wannan ƙari naka, zai baka lada, kuma alimun, masani ne da abun da kake ciki. Malam kaji inji Allah subhanahu wa ashe in ka gama bakwai din kaka zauna kai tayi haka dawafin Kaaba, haka dawafin Safa da Marwa. Yace
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am. Yace mana To kun san sura ta faro da Bani Isra'ila, aka yi rigiman alƙibla, aka kammala, aka shigo har nan, aka tsarma wa'azi iri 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 na Alƙur'ani, wani gun a ba da tarihi. To sai ya dawo ya ce innal ladina, lalle waɗanda yaktumuna, suke ɓoye ma anzalna, mu abin da muka saukar inji Allah, minal bayyinati, na hujjoji mabayyana ga su a fili. Idan attaura ne akwai sunan Annabi Muhammadu, akwai siffansa, akwai maganar labarin Alƙur'ani. Idan Alƙur'ani ne gashi Allah ya yi bayani dalla-dalla na gaskiya, wal huda, da shiriya wanda Allah ya gwada wa mutane. To sai aka samu wasu sana'ansu suna koyewa, ba sa yadda su faɗi gaskiya, ko don abincinsu, ko don ɗaukakansu, ko don kar mutanensu su watse. To in aka samu gungun irin waɗannan malamai, min ba'di ma bayyanahu, bayan mu Allah mun bayyana filin nasi ga mutane, gashi abu a cikin littattafai, shine fil kitabi. To ula'ika, duk waɗanda suke ɓoye irin wannan abu inji Allah, farko tukuna yal'anuhumullahu, Allah yana tsine musu. Malam, wanda Allah yake tsina masa ya mutu bai tuba ga mu da tsinuwan Allah na dan wuta ne. Wa yal'anuhumul la'inuna, dukkan masu tsinuwa suna tsine musu. Wasu maluma ma suka ce duk musulmin da suke tsine wa junansu ma za a tattara a kai musu ne su wa'ancan. Don haka dai a taƙaice wa yal'anuhumul la'inuna, dukkan masu tsinuwa na duniya suna tsine musu inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Ya ce mana Allah ya ce illa, sai dai allazina tabu, waɗanda suka tuba, sun ɓoye, sun ki bayyana shiryan nan, sun ki bayyana wannan hujjoji bayan Allah ya bayyana shi a mutane, amma sun tuba, wa aslahu, suka gyara abun da suka ɓata, kai wa bayyanu, suka bayyana abun da suka ɓoye na siffan Annabi Muhammadu, na Alƙur'ani, na Attaura, da kuma bayanin da Alƙur'ani yake wa mutane. Suka tuba, suka gyara, suka bayyana, to fa ulaika, Allah ce irin waɗancan mutane, atubu alaihim, babu shakka ina karɓan tubansu. Wa ana tawwabu, dama ni ne mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jinƙayi, wanda in na karɓi tuban sai in wanke zunubi in mai da shi ba zunubi ba. Aikin Allah kenan. Sai ya ce
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله.
Ya ce gaban
أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal ladina kafaru, da su fa ake, kar ku ci ko an canza maganar ne, a ana na akan su.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, domin yin haka ɗin kafirci ne a wajen Allah, har abin da ya kai Allah ya tsine wa mutum, ai malam kafirci ne babu shakka. To ya ce lalle waɗanda suka kafirta nan, wa matu suka mutu, wa hum kuffarun, suna halin wannan kafirci ba su tuba ba. Ula'ika, Allah ya ce kaga dai har yanzu waɗancan mutane, alaihim la'natullahi, tsinuwan Allah nan dai tana kan akan su, wal mala'ikati, da tsinuwan mala'iku. Mala tsinuwan mala'ika ma ba zai kyau ba. To mala'iku za su tsine musu, wannasi ajma'ina, da sauran mutane kwata ga baki ɗaya, Allah ce za su suna tsine musu. Sai ya ce
خالدين فيها.
Ya ce
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Irin wannan mummunan la'ana ta tabbata a wuta, Allah ce khalidina fiha, suna madawwama a cikinta, kuma la yukhaffafu anhumul azabu, ba a sassauta musu azaba ko da na saƙon ɗaya, wala hum, ba su zame yunzaruna, waɗanda za a saurara musu ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Wato ba girma ba arziki, haka za su zauna. Allah ya kare mu. Sai ya ce
وإلهكم إله واحد.
Na'am.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To ku sauran mutanen da ku shiga wannan mummunan hali ba, Allah ke muku magana. Wa ilahukum, abun bautanku mai cewa ku yi, ku bari, ku tafi, ku tsaya, ku zauna, ku tashi. Al'amru wan nahyu kenan. Alhalal wal haram. Ilahun wahidun, mai tsaga muku doka irin wannan abun bauta ne wahidun guda ya ba a sa masa hannu. Idan wani ya sa masa hannu to an yi shirka. Shi kaɗai ne yake tsara addini tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, babu wanda ya tsara wani addini, duka Allah yake tsara shi. Kuma da ya tsara ya ce la ilaha, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, babu wani mai ba da doka irin wannan kuma illa huwa, sai shi. Ar-Rahmanu, Allah shine mai rahama, mai ci da kowa, ya ci da dabba, ya ci da mummunar dabba, ya ci da mai kyau. Jama'a, zaki aka ga bai da kyau, kura haka, amma ya ci da mummunan dabba, ya ci da mai kyau. Dabban da take ci a ci da ita, wanda ake cin ma a ci da ita. Ya zo ya ci da musulmi, ya ci da kafiri, in dai duniyan nan ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahimu ko mai keɓance rahamarsa bil mu'minina khasatan, da mu'minai zalla, in kiyama ta yi su kaɗai za su samu wannan rahimiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. Na'am. Ya ce mana Waltafata Allah subhanahu wa ta'ala ila jalbil uquli li dhikri ahammiyat. Allah yanzu yana waiwaita mu ne zuwa ga kuma jawo hankulanmu zuwa ga muhimmancin abin da aka ambatan nan. Linuthabbita wahadaniyatihi, don mu tabbatar masa da kaɗaitarkansa, ban da shi babu mai iya irin wannan, kuma ban da shi babu wanda ya halatta a bauta masa sai shi, ba ko wanda ya cancanta a masa haka sai shi. Yace inna fi khalqis samawati, lalle cikin halittan sammai, wal ardi, da ƙasa, da yanda ya tsara su da yanda ya yi su sun asalin su, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da rana, Wannan ya ɗage ƙafa, wannan ya shiga, annahara wan laila wan nahara khilfatan. Wannan na ɗaga ƙafa, wannan na sawa. Haka suke. Ba a barin ko sakan ɗaya tsakani, wannan yana cirewa sai wannan ya ɗora nasa tsakanin dare da rana. Sannan bi nuqsanin laili ala nahari wa nuqsanin nahari ala laili. Sannan kuma akwai lokacin da ake rage daren yawansa, rana tafi yawa. Akwai lokacin da ake rage shi ita ranar, dare ya fi yawa. Wannan abin da Allah ya musu kenan, inji Allah. To yin haka din, wal fulki, da jirgin nan na ruwa, kago kowane irin jirgi, allati tajri, wanda take gudana, fil bahari, a cikin teku, tana gudana bima yanfa'un nasa, da abun da ke amfanan mutane. Allah yayi gaskiya. Eh, ko yanzu kaje zaka samu. Eh, ƙwarai, wasu ma sun koma can, can suke kwana, can suke ini. Eh mana, suna jiran jirgin ya zo su yi ta aikin su. Sai dai a turo wa iyalai abinci in an samu mutanen kirki, ko ba haka ba ne? Yan uwa musulmi, malam, ku ji abin da Allah ya faɗa. To Allah kaɗai in ka bibiya za ka gano iya masu amfanuwa da jirgin nan. Allah kaɗai sun iya yawansu. Wa ma anzalallahu, da kuma abun da Allah ya saukar, minas sama'i, daga sama, min ma'in, ga min ɗin bayani na ruwa nake faɗa, in ji Allah. Fa ahya bihi al-arda, da ruwan ya rayar da wannan ƙasa, ba'da mautiha, ba'da qahatiha, bayan ta yi rani guda da fari ko ɗigo ruwa babu. Ta bushe, iska na ɗauka. Wa basta fihi ma, ya haluci duk, eh? Wa basta fiha ko ya haluci dukkan dabbobi da ƴaƴan Adamu da na sama da na ƙasa. Kuma wa basta fiha, ya jefa a cikin wannan ƙasar, min kulli dabbatin, duk kowace irin dabba, da wacce ka sani da wanda baka sani ba, allati tadubbu alal ardi, duk mai taka ƙasa kawai. Allah ya ce wa tasrifir riyahi, da jujjuya iska, ta juya ta kada gabar, ta juya ta kada yamma. Wani lokaci in ta tafi ba za ta dawo muku ba sai bazara. Haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci ta juyo da rahama, in ta juyo to ruwa za a yi. Wani lokaci ta juro da masifa, a cika musu ƙasa da idanu cucutub fada, sai ka rufe kai ko ba za ta muku ruwan komi ba. Wata in ta juyo sai ta hallaka gari, ta kakkarya itatuwa, ta kwantar da icen lantarki, ko babu abin da za a yi. Wata da aka turo ta adawa ta zo ta kashe. Malam, ku ji irin juyawan iska daban-daban ba a cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ji yadda iska take juya, ba abin da ba ta juyowa da shi. Wasahabil musakkari, da giragizai al musakkari wanda aka fore su, su an yi su, an fore su bainas sama'i wal ardi, ba su kama sama ba, ba abin da ya riƙe su. Yanzu POP nan sai an sa igiyoyi masu tsadan iyama, sai an sa abin nan a ciki sannan ya riƙe su, in ba haka sai ya zubo. To su giragire da aka tashi ba abin da ya riƙe su, kuma ba sa ɗamfare da komai a sama. Wal arabi, haka nan a ƙasa ba wanda ya tokare su. Ita a tsaka aka yi su, jirgin sama ma in yayi nisa sai ai ruwan sama bai dake shi ba. Malam, banda Allah waye ne in wannan? A nan yake haɗa hadirin kuma ya kaurara shi, sannan kawai ku ga ruwa yana ana jika muku gonaki. Wai don ku aka yi wannan, inji Allah subhanahu wata'ala. Yanzu akwai mai irin wannan aiki? To yanzu akwai wanda zai iya tsara doka in ba Allah ba? Shirya muku addini ne. In kai ma ka san mutum ba zai samu komi ba. Ƴan uwa musulmi, to in banda Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa. To dukkan wayannan da ya lissafa la ayatin, ayoyi ne, bi tasbiti qudratihi wa wahdaniyatihi, don tabbatar ƙarfin ikonsa da kuma kaɗaita kansa. Saboda haka a wannan babu wanda zai iya yin ɗaya daga cikin sai dai shi. Don haka ashe kenan shi kaɗai yake da haƙƙin ya tsara addinin da za mu yi, shi kaɗai yake da haƙƙin a bauta masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma li qaumi ya'qiluna, ay li qaumi yafqahuna kalaman lahi, ga mutane yaqiluna nan masu fahimtar zancen Allah. Wanda bai fahimtar zancen Allah shi ba ko ice ma zai riƙe, ba mutum ba ma ice, ba masu riƙe ice ne suna bauta musu. Dan adam kuma ka je ka duba ka gani. To wayannan la yaqiluna kenan ake kiransu, ba sa fahimtar zancen Allah, inji Allah subhanahu wataala. Yanzu dai daga cikin wayannan dai mutum wanda Allah ya yi shi ya halatta ne ya riƙe wani ya bauta masa?
To amma me aka ce? Kai nake jira.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Ya ce mana.
والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا.
Ya ce.
أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Wato Allah ma mamaki ya tsaya yana yi. Ya ce duk dubi wannan abun da aka faɗa a sama, amma wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidu, akwai wanda ke riko yana bautan min dunillahi, wanda ba Allah ba. Akwai batan basiran da yafi wannan? Ya riƙe su kuma andadan asnaman, gumaka ne ya tabbatar, amma ya ce su ne Allah ƙarfi da yaji. Haka dai wannan dai abu ai muni. Yuhibbunahum, wannan Allah yana faɗa duwatsu ne, mala'iku ka riƙe, annabawa ne, salihai ne, kowa ka riƙe in dai ba Allah ba ne. Allah ce yuhibbunahum, suna son su ka hubbillahi, ai kamar yadda mu'mine suke son Allah, shine ma'azu ka hubbillahi, ka hubbil mu'minina lillahi, irin yadda mu'minai suke son Allah, to haka waɗannan da suka riki koma bayan Allah suke son andadan gumakansu kamar yadda musulmi suke son Allah. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani su kan kullum ashaddu hubban, tsananin soyayyarsu lillahi ga Allah ne wa da shi kaɗai. Eh, kadi mada walau yara alladhina zalamu, da azzalumai waɗanda Allah ya musu wannan ni'ima suka bar Allah suka riki waninsa, akwai zaluncin da ya fi wannan? Allah ya ce da za su ga idh yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba a kiyama, ko walau tara allazina zalamu, ya kai annabi Muhammadu, ko mai karatu ko mai sauraron karatu, da za ka ga abin da za a yi wa azzalimin nan a gaban Allah ranar kiyama. Idh yarawna azaba, a lokacin da za su ga azaba da su da mabiyansu da wanda aka bi, to dukkansu rannan ɗalibi zai tabbatar ƙarfi ba na malam da ya ɓadda shi ba ne. Rannan mabiyi zai gane ƙarfi ba na mai gidansa da ya ɓadda shi ba ne. Za su tabbatar annal quwwata, ƙarfi da fawa a karya ko a sake a mutsuka, lillahi gaba ɗaya na Allah ne jami'an, kwata ba mai sa masa hannu. Fawa na Allah ne ranar kiyama. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allah, da sun tabbatar kirikiri nan shadidul azabi, Allah mai ba wanda ya kai shi tsananin azabaran nan. Sai ya ce,
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب.
Ya ce mana,
ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah ya ce wannan abun fa duk zai faru ne idh tabarra allazina tubi'u, a lokacin da su waɗanda aka bi su suke kuɓuta su barranta min allazina taba'u, daga wanda suka bi su a gaban Allah, su ce a'a, mu ko gani ko mu taɓa yi ba, yaya za ku zo gaban Allah ku ce mu kuka bauta, ba ruwanmu da ku. Mala a filin kiyama Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ra'awul azaba, saboda sun ga azabar kirikiri, wa zannu, kuma sun tabbatar annahum muwaqi'uha, ba makawa sai sun auka azaban nan. To a lokacin ake tada wannan husuma kuma ƙarya kuke, mun bi ku sai ƙarya, ko gani ko mu taɓa yi ba. Wato a lokacin wata qatta'at bihimul asbab, duk wani sanadi, duk wani sababi na girmamawa da jin kunya da in an gani a tsunguna a gaisuwa, Allah ya ce wata qatta'at, nan ta tsege, babu mutunci a tsakani, rannan ta yanke, babu almari ya zagi malaminsa, mabi ya zagi shugabansa, akwai mutunci? Allah ta duk iya mutuncin da ake tare da shi a duniya wato ya yanke nan, sai dai uwa uba. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce,
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Ya ce mana,
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Ce Malam Idris.
وما هم بخارجين من النار.
To yanzu dai su waɗanda aka bi su manya-manyan maluma sun gama nasu. Wa qala alladhina taba'u, waɗannan da suka bi su muridansu da almajiransu suka ce Allah sarki, law anna lana karratan, malan ya da Allah ya sa muna da komawa duniya. A law harful imtina'i lintina'i wujuban. Duk abun da kaji an ce law, mutum ba zai zama wannan abun ba ko abun ba zai samu ba. ‘Yan uwa musulmi, in dai kaji lau ta shiga alƙur'ani a magana ta ƙare, abun da ba zai yiwu ba ne. Lau anna lana karratan, da a ce muna da komawa duniya mu ma in mun je fa natabarra'a minhum, mu bare duniya da su, mu ce mu ma a duniya ba mu ba ku, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta daga gare mu a gaban Allah yau suka ce ba su ba mu. Allah ya ce da su waɗanda suka bi da wanda aka bi su, kazalika, kamar yadda kuka ji aka yin nan dai haka za a yi kiyama, yurihimullahu a'malahum, haka Allah yake gwada musu ayyukansu, hasaratin alaihim muta'addin ila thalathati mafa'ila yara. Allah ce hasaratin alaihim, ya zama hasara gare su. Yurihimullahu, alha'u fi mahalli jari ne maf'ulun bihi, yurihim inna mimu mimul jam'i mabniun ala sukuni uwida anha bidammati mana al-iltiqa'i sakinaini. An samu alabin maf'uli guda ɗaya a amala maf'uli na sani hum mudafun ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Hasaratin maf'ulun ne shi ma, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yurihimullahu maf'uli ɗaya, a amalahum maf'uli na biyu, hasaratin maf'uli na uku. Ya zama Allah yana gwada musu aikinsu ya zama hasara a gare su. Kuma wannan jayayyan da suka yi duka, wa mahum ba su zame bi kharijina, masu fita minan nari daga wuta. Bi amfanin jayayya mala in dai ba a gyara tun daga duniya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'yancan yaktumuna ma anzalna fa su ne aka dawo da suna sun ɓadda mutanen su, ba su faɗa musu gaskiya ba. Ƴan uwa musulmi, Qur'ani na yawo a duniya, muna yawo a duniya, ba mu amfana da shi ba dai, to ko a lahira ba mu da amfani. Alƙur'ani littafin Allah wanda ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan da musulmi da wanda ba musulmi ba ya yadda, ya yadda. To kowa ya taka shi, Allah zai taka shi tun a nan duniya balle a kiyama. Kowa ya rena shi, Allah zai rena shi tun a duniya balle a kiyama. Kowa ya walakanta shi, Allah zai walakanta shi tun a duniya balle a kiyama. Alƙur'ani kenan. Tunda musulmi ya yadda shi aka saukar wa Annabi Muhammadu, wanda ba musulmi ba ya yarda shi aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Don haka a bincike shi, sako ne daga Allah zuwa gare mu, ga abin da za ku yi ku samu aljanna, ga abin da za ku bari ba za ku shiga wuta ba. Malam, adalci ya ƙare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na. Malam, ayoyin nan sun gyara imani mai imani. Yanzu shi kenan sai a baku abin da za ku ci. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, kulu ku ci min mafil ardi, duk abin da yake bayan ƙasa, halalan wanda Allah ya halatta muku, don akwai haramun irin su alade. Tayyiban kuma mai tsarki, mai tsafta, mai daɗi. Idan Allah ya baka kuɗi, ka tsaya ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, inda kuɗi a hau mota mai kyau, gida ma ka yi in ka samu, eh, ko ba haka ba ne, ka auri matanka na halal, ka zo ka zauna, kuma ka dage ka ci, ka dage ka ci. Yawa, kar ƴaƴanka su fika moran kuɗi. A ƙwarai da gaske, ku ya ƙuri fa masu kuɗin cikin mu, don ni ba da ko sisi. Eh, ku ya ƙuri. Bayani nake muku dai don kuma ku dan taba kafin ku tafi. Yawa, to masu shi suna jira. Yawa, kaga ka ci, ka more amfanin dukiya, ka ci, ka sha. Guda biyun nan a duniya zaka basu. Abin da ka ci duk harami ka tona masa a gidanka. Haka ne?
Rigunan da duk kaɗinka ba wanda za a kai ka da shi komin tsadansa. Wallahi sai a ajiye gefe. Kasuwan bacci za a zo a sayi farin kyalle, sai an nemi wanda bai da design. Plain fari, eh? Ko kuma a ce a gidan Malam Mado akwai yana ba da sadakar abin nan. Duk rigunan ka ba za a saka da su ba. Abu biyun nan a duniya za ka bar shi. Ya tafi da shi mana Malam Alhaji Yusuf. Ina zai yiwu? Ɗaya ma rami ka tona masa. Riga kana in ta mutu ka abin nan. Ko ma ba ka kashe rigunan ba dai, ba za dai a kai ka da su duka a duniya za ka bar su. Abinda za ka tafi da shi shine me ka ɗauka ka yi wa Allah. Shi kan babu shakka Allah ce tajiduhu inda Allah. Shi kadai ku. Shi kan ba shakka za ka same shi a wajen Allah. To kaga ya kamata in ka samu arzikin duniya a lahiran ma, ko da baka zama shahararren mai kuɗi ba dai, a je a ɗan tada kai dai, a ce kana da ɗan shi. ‘Yan uwa musulmi, don haka mutum ya amfana ba shakka, ka barwa ‘ya'ya yana da kyau, amma dai kai maka samu ka amfana, amma yana amfani ba ci ba sha, kuma abun nan za a cire ka a ciki, to kai ƙoƙari ka ci, ka zauna da iyalanka lafiya, ku yi nishaɗi, akwai daɗin da yafi wannan na iya duniya ɗin, ‘yan uwa musulmi, ku ci abu mai kyau, ko ka ci mai kyau, yawwa, idan Allah ya yi abun ka ci mai kyau, kullum a same ka kana ɗan farfesun kaza, ko da guda ɗaya a narkan maka da ita a cikin ruwa, kada sa mai da yau, mai ta ya isa ba a sa mata mai kaza, kar ka cika mata gishiri ba ta garɗi. Kullum ka ci abun, to me? Kullum ka ci gaskiya, ni wallahi da ina kuɗi haka zan yi, kullum sai na ci kaza. To amma ina yanzu sai ka ji ina ce a kawo min garin gautan nan. Sai giya, ya za a yi? Dan gaji mai zuga gauta, to ba kaza a gefe wallahi. Yawa sai bakar kuka sai mu sa gautan nan ya dan tallafa bakin kawai a gida a ci ɗaci. Malam, rashi ne wallahi. Don haka ku ci mai kyau in kun samu. Ɗayyiban mai kyau in ji Allah, amma halalan wanda Allah halatta muku. Samaniyata azwaje min ad-da'ni ithnayn wa min al-ma'az ithnayn. Dabbobi guda takwas ne, akwai rago da tinkiya, akwai akuya da bunsuru, akwai saniya da bujumi, akwai raƙumi da taguwa. Sannan in ka tafi nukun wala hami tsairin. Ai magana nama ya ƙare. In kaga ka fita kana neman kare zaka ci, to kai angas ne. In kaga ka fita waje kana cin ƴan uwan mu Fulani birara, kai maye ne a wajen Fulani. Mutane kake ci. Allah ya kare mu. Don haka Allah ya mana arziki ga sunan daidai a ci, kuma ku duba tun da ake yanka su ba taɓa ƙare su ba. Kuma ku dubi wani abu, sani yayin da mutum yake haihuwa take haihuwa, haka take haihuwa a shekara shekara, amma wallahi ba wanda sai kure su. Inda mutum yake haihuwa shekara biyu dai, a shekara ɗaya ne mutum wanda duk take haihuwa a shekara, ai za a ce ta shiga irin abun nan. Shekara biyu mutum yake haihuwa, sai dai wanda aka samu mai harkul adati, wanda duk aka ga tana duk shekara ta samu ciki, to akan kira harkul adati, wanda an saba al'adan da aka saba. Wasu ma magani suke sha don ta kai wannan ɗin yayi ƙarfi tukun. Haka ne ko ba haka ba? To saniya sai ta shekara biyu ta haihu. Mafi yawan su kuma ɗaya suke haihuwa. Wata wata ne take haihuwan biyu, yadda mutum yake haihuwa, amma tun da aka fara cin su ba ta kure su ba, har ma waje ake kai su. Ɗan uwa musulmi, don ku gane ni'imar Allah. Eh, ƙwarai da gaske. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce a ci, a ci mai kyau, a ci mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku bi tsare-tsaren shaytan, abun da shaytan ya ƙawata muku ku zo kuna bi. Innahu, lalle shi shaytan fa, lakum a gare ku aduwwun maki ne, mugun makiyi, kuma mubinun mai bayyana kiyayya. Ku dubi yanda ya Adamu, da ya ga Annabi Adamu aljanna, wala sai da ya huda shi. Akwai kiyayyan da yafi wannan? Ya zo ya watso mu waje, malam, gashi rigan gaba in ta yi buje da ke kake mata maho yanzu malam. Yi ƙwarai kuwa, dubi aljannan da ya fi da Adamu fa. Bai noma, bai ɗinka tufa, bai sayi ruwa. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tabha. Annabi Adam bai noma, bai sayi ruwa, bai ɗinka kaya, duk kun ya kunu ne. Amma wallahi shaytan sai da ya hudda shi. Aka zo aka yi mutuwan kasko. Kaga mutum ya zai zuru zuru ma da saboda wahalar duniya. Shi ba mutum ba, shi ba aljan ba, billahi lazi. Kare sai yadda za a yi malam. Ka masa sannu ya ce mami kace masa. Malam bala'i yayi bala'i.
Duk sanadiyar shedan, duk sharri. Har Allah yana mana abin nan, kar ku yadda ya bi hanyar da ya halakar da babanku. Lafiya na kuma shaytanu ko kama akhraja abawaykum, barakallahu fika, kama akhraja abawaykum min jannati yanzu anhuma libasahuma. Abin da ya fara yi gidan rigar su ya cire. Suna ci rigar aljanna ba ta, rigar aljanna ba ta zaman jikin mai laifi. A kalamin ha fabatattu ma sauqatu, rigar sama tai ko ƙasa, Annabi Adamu tsirara, matarsa tsirara. Rigar aljanna ba ta zama da mai laifi. Shi yasa Allah ce duk mai laifi kafin ya haɗu da Allah ya tuba, saboda rigar ba ta zama da mai laifi, rigar ma kawai. ‘Yan uwa musulmi, duk mai laifi ya tuba kafin ya gamu da Allahnsa, to shine rigar aljanna za ta zama masa. Amma rigar wuta ita yankawa mutum aka za a ita za ta zauna, rigar ƙarfe ce. Yi wa sarabirun min qadrani ko wa taga shahu qutiyat lahum siyabun min nar. Tuhon wuta za a yanka musu, ita tana neman mai laifi, ita take kawai ta zauna a jikinsa. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana agaji. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, ya ce
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Innama kawai shi shedan aikinsa ya'murukum, yana umurtanku bisu'i, ay bisu'i a amali, da miyagun ayyuka. Shedan bai taba umurni da kyakkyawan aiki ba, na magana ne ko na aiki ne ko na wani abu ko a wajen kasuwa, shedan bai taba umurni da kyakkyawan miyagun ayyuka. Wal fahasha'i, da mugayen sako, inji Allah subhanahu wataala. Kai shedan dai a cikin halakar da bani Adama, wa an taqulu, har yana sa ku kuna faɗa zance na ƙarya alallahi akan Allah ma la ta'lamuna, abin da ba ku da sani. Iyakan bala'i kenan, shedan kenan. Sai ya ce
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
A cikin riƙonsu na andadan min dunillahi, kishiyoyi ga Allah, suna bautan gumaka, suna irin wannan taɓargaza, sun bi shedan ɗin. Wa idza qila lahum, an ce da su ittabi'u, ku bi ma anzalallahu, abunda Allah ya saukar. Tsari yana nan, abunda za ku ce a tsare yana nan, yanda za ku bi yana nan, addinin ku yana ga abinda za ku je ku zauna da Allah lami lafiya a cikin abinda Allah ya saukar, shi da alqur'ani. Qalu, sai suka ce bal ala nattabi'u alqur'ana, shikenan qur'ani ba za mu bi shi ba, lan numina bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi. Ba za mu yi imani da qur'anin ba, ba ma mu yi imani da abin da ma ya riga qur'anin sauka ba. Malam ka ji bargaza a wajen su. Nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Yo abin da ya riga qur'ani ya sauka ai yana da dokoki ko? Suka ce mu za mu bi abin da muka riski ubanninmu a kai, mu haranta dabban da muke so, mu halatta wacce muke so. Haka suka faɗa. To ƙwarai da gaske. Wato gashi nan dabbobi in ka je so da an'ami duk ya gaya maka. Wa muharramun ala kaza wa muharramun ala kaza. Haka suka yi tayi, suka ce su abin da suka gada wajen ubannin su nan to shi za su yi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tambaye su awalau kana aba'uhum, ko da ubannin nasu la yaqiluna shay'an ay la yafhamuna shay'an min dinillahi, al'ada kurun suka riƙe ba su fahimci komai daga addinin Allah ba, wala ya hata duna ko ba sa kan shari'a irin wannan tabargaza ka tambaye su a haka za su bi su. To za a yi mutuwan kasko ko inda haka ne. Bar musulmi Allah ya agaje mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro da ku a nan da kuma duk waɗanda suke shi duniya, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya.
Ya Allah, muna roƙonka a cikin rahamarka da tausayinka, albarkan wannan alqur'ani mai girma, wato alqur'anul karim. Allah Ubangiji ka yaye mana musifun da suka addabe mu. Allah ka yaye mu wannan fitinu, Allah ka yaye mana wannan fitintunu da tashin hankali. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka amintar da mu a gidajenmu. Allah ka amintar da mu a wajen harkokinmu. Allah ka amintar da mu a wajen tafiyoyi tsakanin garuruwa da garuruwa. Allah ka kawo mana aminci albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Haka nan ƙasashen makotan mu irin su Nijar da sauran garuruwa, Allah Ubangiji su ma ya zaunar da su lafiya, ya saukar da alheri a wannan ƙasashe nasu. Allah ya kwantar da tashin hankali a wannan ƙasashe nasu kowane iri ne. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.